Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da wannan littafi mai suna Mafarki Na. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Munira take roƙon Yusuf dan Allah dan Annabi ya sake ta. Munira tana kuka ta riƙo kafarsa ta ce, "Dan Allah Yusuf, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sake ni Yusuf, ka taimaka min." Munira, karki min haka, wallahi I love you, ina son ki Munira, sai da kika min nisa na gane hakan. Dan Allah Munira, karki rabu da ni a wannan lokacin. Girgiza kai ta yi tana durƙusawa a gabansa, fuskar ta wanke da hawaye. Tunawa yake da soyayyar da suka gabatar kafin aurensu da bayan aurensu, when he kissed her for the first time, all the making out they did honeymoon ɗinsu. Shi ma sai ya ji kwalla tana zubo mishi. Kama hannunta ya ce, "Munira, maybe we can work things out, kar mu yanke hukunci cikin gaggawa." Ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta kalle shi ta ce, "Yusuf, babu gaggawa a cikin wannan, tun kafin na haihu nake tunani a kai, kuma na duba na ga shine kawai mafitar mu. Ka sake ni, idan muna da rabo a gaba sai Allah ya sake haɗa fuskokin mu." Hannunsa na rawa ya janyo takardar yana bin Munira da kallo. Sakkowa ya shi ma yi hugging ɗinta tare da kissing goshinta ya ce, "Since it is what you want, zan baki domin na raba ki da abubuwa da dama Munira, and I regret every single thing I have done to you. Ki yafe min dan Allah." Bata amsa mishi ba ta ce, "Ka yi min saki uku Yusuf dan Allah." Girgiza kai ya ce, "Ba zan iya ba Munira, saki ɗaya zan iya miki." Sabon kuka ta dasa akan ita ba zai mata saki ɗaya ba sai uku. Da ƙyar suka tsai da magana akan saki biyu, yadda suke cinikin sakin sai ka ce wani abin arziki ne. Ni Yusuf Abdullahi na saki matata Munira Abdulmutallib saki biyu a ranar 23 ga watan Agustan 2017 kamar yadda ta nema. Kallon takardar Munira ta yi sai kuma ta ji gaba ɗaya jikinta yayi sanyi. Ta jima tana making up mind ɗinta akan sakin, amma me yasa take jin so wrong? Yusuf hankalinsa na kanta ya ce, "See, na faɗa miki ba a gaggawa wurin yanke hukunci. Dukkan mu ba mu da nutsuwa akan rabuwar nan tamu kamar yadda ba mu da nutsuwa a zaman mu tare. Yusuf, na jima ina jiran wannan lokaci kuma na san wannan sakin is best for all of us. Ba za ka taɓa treating ɗina ba ina da muhimmanci ba domin na gama zub da mutunci na gare ka a waje. Ka ɗauke ni tamkar dabba a zaman da muka yi, domin a zaman auren mu na yarda cewa ba soyayya muke ba junan mu ba. Ina son ka ne kawai, amma kai sha'awa ya sanya ka aure ni. Da irin wannan kalaman ka yaudare ni a baya. Wannan karan ba zan taɓa bari su min tasiri ba. Ka je ka yi rayuwar da ta dace da kai, ka zauna da uwar ɗanka. Fata na Allah ya sa ta haifa maka mai amfani, ba mace mara amfani irin tawa ba. Munira yarinyar ki Arifa, a duk lokacin da zaka kira ta Yusuf yarinya ta kake cewa. Kar ka manta kai ma yarka ce. Na san baka amince da ita a matsayin jininka ba, amma ka dinka kiranta da sunanta na asali, ko ka kira ta Ummu Kulsum ko ka kira ta Arifa." Dafe kansa yayi ya ce, "Ki min afuwa Munira, sunanta nake mantawa, amma ba zan sake ba. Insha Allah zan mata duk wani abubuwan kulawa da uba ke ma ɗiyarsa. Ki faɗa min nawa ne zai ishe ki duk wata, ni kuma na yi alƙawarin zan bayar." Murmushi Munira ta ita girgiza kai ta ce, "Yusuf kenan, kana bani mamaki sometimes. Tun farko ka sani ba dukiya na bi na aure ka ba, soyayya ce ta sanya ni auren ka. Haka iyaye na ba kuɗin ka ya sanya suka bani kai ba, taurin kaina ne da soyayyar da nake nuna gare ka. Ba zan taɓa buɗar baki na ce ga wani adadin kuɗi da zaka bani saboda kula da bebi na ba, domin bana buƙatar komai daga gare ka. Kamar yadda ka faɗa, Arifa yarinya ce, ko zan yi yawo tsirara zan tabbatar da rayuwarta ta inganta. Bana son ka yi involving kanka a rayuwarta, please." Shiru suka yi na ɗan lokaci sannan ya kalle ta, "Kamar maganar da na yi ta taɓa miki rai ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Ko kaɗan, domin wannan ba sabon abu ba ne daga gare ka. Ka gani a iyakar zaman mu ma baka sauya ba Yusuf, wanda ya tabbatar min ba za ka taɓa canjawa ba." Tashi ta yi ta ce, "Ni zan shiga gida, na san suna ta zuba ido ko lafiya. Na gode sosai Yusuf, Allah ya raya abin da za ta haifa maka." Kasa furta amin yayi, ya bi ta da kallo har ta fita, zuciyarta fal da nadama. A yanzu kafin ka samu mace kamar Munira sai ka sha wahala. Ba ma Munira ba, kafin ya samu macen da za ta sake amince masa ya san abu ne mawuyaci. Munira ta nuna masa real love, amma ya yi wasa da damarsa. Da wannan tunanin ya fita daga ɗaki ya samu su Mus'ab a gefen motarsa suna jiran ya fito ya buɗe boot su saka kayan Munira a ciki. Shiga motar yayi ya fice ba tare da ya ce musu komai ba. Munira gabanta sai faɗuwa yake yi ta shiga gida. Mama da anti ta samu sun yi jugun jugum suna jiranta. Tana shiga anti ta ce, "Yaya dai Munira, kin je kin zauna har yamma ta yi haka? Sai da na ce miki ba sai kin jira dawowar Hidaya ba, sallamar da kuka yi da safe ma ta isa. Yi maza ki ɗauko jakarki ku tafi, ga Arifa can an shirya ta ita ma." Tashi mama ta yi cikin sauri ta ce, "Gashi mahaifiyarsa ta ce da ita za mu je, ita ma ban san me ya zo shi kaɗai ba, ba na so mu ƙara ɓata lokaci. Munira, ɗauko min mayafi na mu fita sai mu ɗauke ta a hanya." Munira hannunta na rawa ta miƙa ma anti takardar hannunta. Zare idanu anti ta yi ta ce, "Munira, menene wannan?" Anti, takardar saki ce, Yusuf ya sake ni saki biyu, ki buɗe ki gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, anti ta furta tare da komawa ta zauna tana riƙe da takardar. Hidaya da Zee sun dawo. Kalmomin da anti ta furta su suka Suka tsorata su. Cikin sauri suka faɗa falon. Mama zai ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Anti, menene ya faru?" Anti bata amsa mata ba, sai Munira ta ce ta amsa da kanta ta sanar musu abin da ya faru. A lokacin su Mus'ab su ma suka shigo, suka samu wannan labari. Gaba ɗayan su zama suka yi suna jimami, babu mai cewa komai, sai da labarin ya gama zagaye kwakwalensu sannan mama ta ce, "Munira, sai da kika nemi saki daga wurin mutumin nan, yanzu duka wa'azin da shawarwarin da muka baki baki ɗauka ba, sai da kika yi gaban kanki. Yanzu Munira, abin da kika aikata abin alfahari ne gare ki?" Ba tare da Munira ta amsa ba, ta kunna musu rikodin ɗin da ta yi na maganganun Yusuf suka saurara. A nan jikin mama ya sanyi, ta ce, "To, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi." Dukkan su suka amsa da amin. Sannan Halim ya ce, "Mama, a dawo da kayan nan kenan, kuma da su ɗakin ta." Mama ta furta tana tashi daga wurin tana nufar bedroom ɗinta. Ita ma Munira nata bedroom ɗin ta nufa. Hidaya ta bi ta a baya bayan ta karɓi Arifa daga hannun Abdul'ad. Sai da suka zauna Munira ta ce, "Na yi tunanin zan yi celebrating wannan rana da na jima ina mafarkin zuwan ta ne, amma sai nake ganin gaba ɗaya babu daɗi, tamkar na aikata wani abu ba daidai ba. Munira, saki fa ba ƙaramin abu ba ne, babu abin da Allah ya halatta wanda yake kyamatarsa a aikata shi sama da saki. Idan fa aka yi saki, al'arshin Allah girgiza yake yi, to balle kai ɗan adam, dole ka ji wani abu a zuciyarka kuma ga mutumin da kake so. Fatan mu Allah ya sanya hakan ya zama mafi alkhairi, ya sa kuma ya zamto silar samun lafiyar ki gaba ɗaya." Amsa Munira ta yi da amin, sannan ta ja numfashi ta ce, "Yanzu fa na fara ƙirga kwanakin da zan zama bazawara ko? To ni Twini, ta ina zan fara? My life will never be the same." Dariya Hidaya ta ce, "Ya abin da ya wuce ai ba zai taɓa dawowa ba, amma ana recreating ɗinsa. Zaki iya samarwa kanki sabuwar rayuwa mai cike da abubuwan farin ciki, matuƙar ba za ki bari wannan ƙaddarar ta taɓa rayuwarki ba." Kuka Arifa ta fara, Hidaya ta shiga lalubar inda madararta take. "Ina tunanin tana cikin kayan da aka haɗa fa, bari su Halim su dawo mana da su da jakar tukunna." "Oke, ina ruwanta yake?" Buɗe jaka Munira ta yi ta miƙa ma Hidaya fida, ta fara baiwa Arifa. Arifa na da haƙuri, tana shan ruwan ta yi shiru tana kai yatsanta da ta saba tsotsa baki. Yadda ta yi luf a jikin Hidaya sai ka rantse ita ce ta haife ta ba Munira ba. Ita kanta Munira sai suka burge ta, ta ce, "You two look cute together, kamar yarki wallahi." Hararar ta Hidaya ta yi ta ce, "Zaki ce haka mana, tun da ke da kika haife ta kin kita, dole ni na fi ki santa na zame mata uwa. Yaushe zaki ci gaba da feeding ɗinta?" Kwanciya Munira ta ce, "I don't know, gaba ɗaya yanzu babu breast milk ɗin. Idan ya dawo me zan yi da shi? Dole na bata. Idan bai dawo ba, ta ci gaba da shan madararta, saboda magungunan da nake sha doctor ya faɗa suna da wannan side effect ɗin. Sallama su Halim suka shigo da kayan Munira. Cikin sauri Hidaya ta haɗa wa Arifa madara ta fara bata. Bata wani sha da yawa ba ta ture ta fara wasanta akan gadon. Tun haihuwa Arifa ba wani girma gare ta ba, ga kuma rashin shakuwa da ta yi da mahaifiyarta yasa har yanzu bata da wani cikar jiki. Tun bayan da Munira ta fara shan anti-depression, ruwan nono ya ɗauke, aka maida Arifa kan madara gaba ɗaya, sai dai san bata son madarar, tana sha ne domin babu yadda za ta yi. A watanni 5 gaba ɗaya nauyinta a hannu bai fi na ƙosasshen jariri ba, sai kyau tubarkalla, domin babu abin da ta bar kyawun uwarta. Kallonta Hidaya ta yi ta ce, "Babu wani magani, ke ma can ba son shayar da ita kike ba. Kar ki damu, yanzu har sai kun dinga ɓamɓare ta daga wurina. Ni fa I am still processing this, wai da gaske mun rabu da Yusuf? Yanzu fa na dawo rayuwa tare da ke ko Hidaya? Gosh, I miss you so much," Munira ta furta tana wani kankame Hidaya. Ita ko Hidaya kallonta kawai ta yi na mamaki, domin rabon da ta ga Munira a irin wannan yanayin ta jima. Dariya kawai take mata tana lissafo abubuwan da za ta yi a gida da yadda za ta fara sabuwar rayuwa. Mama kuwa tunda ta ga takardar sakin Munira gaba ɗaya ta rasa inda za ta sanya ranta. Shikenan ya tabbata sai an musu dariya, shikenan yar ta ƙwaya ɗaya rayuwarta ta lalace. Me yasa irin wannan masifar ke sauka a kanta? Yan biyunta sun doshi shekaru 30 amma har yanzu ba su da cikakkiyar lafiya. Babu ta yadda za a yi ta more su. Ta kasa aminta da cewar Allah ne yake jarabta domin ya gwada imaninta. Gani kawai take kamar mutane ne suka sanya ta gaba. Da alamu so ake a gabayanta, kowaye kuwa ba za ta bashi wannan dama ba, sai ta dawo da martabarta da mutuncinta da zuri'a. Sake-sake take a ranta daban-daban tana tunanin rayuwar Munira. Munira bata san rayuwar da za ta shiga a yanzu ba matsayin bazawara. A yanzu duk wani namiji zai dinka tunanin darajarta ta yi ƙasa, yana da ikon da zai zo neman aurenta. Za a yi ta yaɗa maganganun gaskiya da ƙarya akan dalilin mutuwar aurenta. Yarta za ta taso cikin wata rayuwa ta daban. Me yasa Munira ta zaɓi wannan rayuwar akan rufin asirinta? Haƙurin kwana nawa za ta ƙara komai ya wuce? Kanta da ta ji ya fara sarawa ya sanya ta koma gado ta kwanta, sai dai tunanin bai bar kan nata ba. Sallamar Munira ce ta dawo da ita daga tunanin da take a ciki. Ta amsa. Munira ta zauna gefen gadon ta ce, "Mama, na san ba abin da kike manufata ba kenan. Na san irin gwagwarmayar da aka sha a aure na, sai da kika min kashedi, amma ban kashe aure na saboda na ji daɗi ba, domin na san na rabu da jin daɗi kusan na har abada. Amma mama, na yi miki alƙawari." Girgiza kai mama ta yi ta ce, "Munira, kar ki min alƙawarin da ba za ki iya cikawa ba. Ki tashi ki tafi kawai, yanzu Bana jin magana da mama, Munira ta furta, idanunta na cikowa da ƙwalla. Ina soyayyar da mamanta take mata? Ina wannan shakuwar tasu ta tafi? Munira ya canja mama haka. Munira, please just go. I'm sorry, I'm so sorry mama, Munira ta faɗa hawaye na bin fuskarta. Da na sani an ce ƙeya ce, ina ma ta ji maganar Hidaya a wannan ranar, da bata fita sun yi accident har ta haɗu da Yusuf ba, da bata rufe idanunta ga abin da kowa ke mata nuni ba, da yanzu rayuwarta ta koma daidai. Sai dai bakin alƙalami ya riga ya bushe, ta rasa abubuwa da dama sanadiyar taurin kai da soyayya. Munira shiri take akan yadda za ta fara sabuwar rayuwa da zarar ta gama idda, yayin da mama ke nata shirin daban. Ta yi shawara da waɗanda take kusa da su, ta kuma duba ta ga abin da ita ana ta ganin shine zai zame wa Munira mafita. Idan har Munira ba ta gabanta, ta samu ta yi focusing akan sauran 'ya'yanta da matsalar da suke fama da ita. Duk wani shiri da ya kamata mama ta yi ta gama shi, jira ma kawai take lokaci yayi ta sanar da Munira komawarta Maiduguri hannun kakarta. Sai dai bata san yadda Munira za ta ɗauki hakan ba, sai dai ta tsaida ra'ayinta akan karan ko Munira ta so ko ta ƙi, dole ta koma Maiduguri. Tunda Yusuf ya bar gidan su Munira ya kasa sukuniyarsa inda zai dosa ya ji sanyi a ransa. Idan ya je gida sai dai hajiyarsa ta ƙara mishi zafi. Idan ya je wurin abokansa bai ma san me zai ce da su ba. Cikinsa akwai waɗanda za su ce mishi "told you so", ciki akwai wanda za su rarrashe shi, akwai kuma wanda burinsu bai wuce su haɗa shi da mace ya huce takaicinsa ba. Hannu ya sa ya goge hawayensa da bai taɓa tunanin zai zubar akan mace ba, sai gashi yana zubar da su akan Munira. Ko dai ya koma gidan su Munira ya rarrashe ta su mai da auren su, idan ya ya zai yi da Aisha? Cikin sauri ya take motar ganin zai buge yaran mutane. Tabbas dole ya sauya shawara akan Munira, dan baya tunanin rayuwarsa za ta yi daidai idan babu ita. Amma idan har zai yi hakan to sai ya fitar da Aisha da abin da yake cikinta daga rayuwarsa. Shawarwari yake da zuciyarsa akan yadda zai bullo wa al'amarin, sai dai duk hanyar lallami da zai bi wurinsa bata mishi ba. Da alamu sai ya ɗauki tsatsauran mataki akan ta sannan zai samu sukuni a rayuwarsa. A baya burinsa ya raba ta da abin da ke cikinta. Idan ta rabu da abin da ke cikinta ba shi da tabbacin za ta fita daga rayuwarsa. Wace hanya zai bi? Dogon nazari yayi ya ga a rayuwarsa babu wani babban aikin alkhairi da zai kalla ya ce yana tunanin zai tsiratar da shi ranar kiyama. Yana buƙatar ya tuba ga Allah in dai yana so rayuwarsa ta daidaita. Amma kafin wannan lokacin sai ya fara maganin Firiti, za ta gane wane ne shi. Yana isa Lagos ya samu Firiti ta gyara gidan tsaf, ta yi girki, sai kamshin turare ke tashi a gidan. Sanye take da doguwar riga wadda ta dan matse ta, ta bayyanar da cikin da ke jikinta, wanda ya sanya shi tunawa da lokacin da yake kiran Munira akuya, ko ranta yana aibata halittar saboda kawai tana da ciki. Kin haihuwa abu ne da ba zai iya sauya shi ba domin yana jin a halittarsa ne. Duk da soyayyar da yake wa Munira, har yanzu baya jin soyayyar abin da ta haifa, sai dai yayi nadamar aibata ta da yayi da wulaƙanta ta da yayi. Yanzu ina zai samu mace mai cikar asali irin Munira wadda za ta maye masa gurbinta? Abin zai yi wahala ya sami irin soyayyar da ya samu daga Munira. Waiwaye Firiti take tana kallon bayansa, cikin murmushi ta ce, "Abban bebi na, ya na ganka kai kaɗai, ina su maman suke?" Banza ya yi mata ya wuce, ta bi shi a baya ta ce, "Abban boy, magana fa nake ma, ya zaka dinka share ni yaro na yana ji? Su fa nake jira, har girki na musu gashi can a dining, ko suna hanya ne?" "Ki ƙyale ni Firiti," ya daka mata tsawa wanda sai da ta yi baya tana dafi cikinta. Yadda ya yi kanta ma'yunwacin zaki ne ya sanya tsoro ya ziyarci zuciyarta. Cikin sauri ta fara neman hanyar fita daga ɗakin, sai dai Yusuf ya yi mata katanga. Idanunsa ta kalla ta ga yadda suka rine suka yi jajir, alamun ya sha ƙwayar da ya saba sha. Bata ankara ba ta ji ya cafko wuyanta cikin wata irin shaƙa wadda a lokaci guda numfashinta ya fara barazanar barin jikinta. Hannunta ta saka tana ƙoƙarin cire hannunsa daga wuyanta yayin da hawayen azaba suke zuba daga idanunta. Sai dai Yusuf ko a jikinsa ba shi da burin da ya wuce ya raba ta da duniya a yau ya huta da bala'i da ta jefa shi a ciki. Firiti ta fara galabaita saboda shakar da ya yi mata, domin har idanuwanta sun fara kakkafewa. Karan wayarsa ne ya dawo da shi hayyacinsa, ya saki Firiti ya ja baya a tsorace yana kallonta. Da gudu ta bar ɗakin tana fita, ta nufi ɗakin da take zaune, ta saka ki ta rufe, ta durƙushe tana tarin wahala tana tuna abin da ya faru. Ashe da gaske yake lokacin da yake furta sai ya yakice ta daga rayuwarsa ko ta wani hali. Dama da gaske Yusuf zai iya kisa saboda burinsa na banza na duniya. Anya zamanta a gidan Yusuf alkhairi ne? Za ta iya ci gaba da zama da shi yana barazanar ɗaukar ranta? Tunda Munira ta ga baƙin da suka yi yau ta ji hankalinta bai kwanta ba. Ƙannan mahaifiyarta ne suka zo, wanda zuwansu ya sa mama ta ce su koma part ɗin su Hidaya. Hira suke amma hankalinta baya kai, tana ta kallon ƙofa. As.
To Munira, Hidaya ta furta da ƙarfi. Cikin sauri Munira ta juyo ta ce, "What? Kin ga ko dama na ce miki ba sauraron mu take ba," Hidaya ta faɗa wa Zee, sannan ta mai da hankalinta kan Munira ta ce, "Twinnie, everything alright?" Numfashi Munira ta ce, "I just have a bad feeling zuwan su anti, sai na ji duk ban aminta da shi ba." Insha Allah babu komai, kin san mama maganar sakin ki, she took it the hardest, maybe sun zo su rarrashe ta ne ba wani abu ba. Cike da damuwa Munira ta ce, "Na yi missing mama na Hidaya, wallahi ban taɓa nadama a rayuwata kamar ta auren nan da na yi ba. I lost everything, I lost my family, my happiness, my mother's truth and love. Na san kuma abubuwa ne da har abada ba za su taɓa dawowa ba." Dafa kafaɗar ta Hidaya ta ce, "Can you stop living in the past? Abin da ya faru ya riga ya faru, baki da ikon da zaki komo ki sauya komai. Duk abin da kika ga ya faru da ke to zanen kaddarar ki ne. Kina ciki kika rubuta yadda rayuwarki za ta tafi da hannayenki, sai dai kawai mu yi addu'a abin da muka rubuta ba daidai ba Allah ya sauya mana shi da mafi alkhairi. Mama, mama kuma ki kwantar da hankalinki, soyayyar da take miki babu abin da ya ragu a cikinta. Ta damu da damuwarki ne yasa kika ga tana hakan, tana burin rayuwarki ta inganta ne. Idan komai ya lafa ki samu ki zauna ke da ita ku yi magana, komai zai daidaita insha Allah. Wayar Munira ce ta fara ringing, ta ɗauka ta ga mama ce ke kiranta. "Ki zo yanzu." Amsawa ta yi da okay, ta tashi ta nufi part ɗinsu. Zama ta ita ce, "Mama, gani." Kanwar mama ce ta ce, "Yauwa Munira, kafin na ce komai ina so ki san duk abin da muka yi saboda ke muka yi saboda farin cikin ki da kwanciyar hankalinki. Dukkan mu nan iyayenki ne, ba za mu taɓa aikata abin da zai cutar da ke ba." "Haka ne," in ji Munira. Gyaɗa kai Munira ta yi alamin eh, sannan antin ta ci gaba ta ce, "Ganin abubuwan da suka faru da ke yasa muka yanke shawarar zaki koma Maiduguri ki yi satuttuka ki wanke zuciyarki a can ki samu nutsuwa. Bayan kamar sati 2 zuwa 3 sai ki dawo." Da to Munira ta bi su. Nan dai suka ci gaba da bata baki tana to mama ta yi tunanin za ta yi tirjiya, sai dai yadda Munira ta ɗauki magana ya bata mamaki. Ganin bata da niyyar magana ya sa suka sallame ta ta koma part ɗin su Hidaya. Tana zuwa ta baje a gado tare da lumshe idanu tana tunani. Wani hawaye ne ya zubo mata wanda bata san dalilinsa ba. Hidaya da Zee babu wanda ya iya magana, suka bi ta da kallo kawai. Da kanta ta ce, "Maiduguri zan koma wurin dangin mama." "Amma ke kina son haka?" Zee ta tambaye ta cike da damuwa. Murmushi Munira ta ce, "Zee, ni a yanzu ina da wani ra'ayi ne? Na ɓata wa mama rai sosai, ba zan iya mata musu akan wannan ba. In dai abin da take so ne zan bi. My choice does not matter as long as she is happy. Na san ita ma ba abu ne mai masauki wurinta ba na yi nisa da ita, amma ba ta da zaɓi ne." Hidaya kuwa kasa magana ta yi saboda kukan da ya taso mata wanda ta san tana buɗe baki zai zubo. Juya musu baya ta yi tana danna wayarta tana ƙoƙarin mai da hawayenta. Har aka yi shirin tafiya aka gama, Munira da mama ba su yi zama na musamman akan tafiyar tata ba, sai da ta kawo mata abu ta karɓa ta yi godiya ta sake tunasar da ita tafiyar tasu. Sati 2n da aka bata ta shirya gani take kamar yau ne, domin ji take kamar bacci kawai ta kwanta ta tashi aka ce mata ranar ta zo. Bayan ta yi sallama da mutanen gida ta je ta samu mama ta ce, "Mama, ki yafe min bata miki da nai." "Babu komai Munira, na yafe miki, Allah ya ba da sa'a." Gaba ɗaya mutanen gidan sun fito sun tsaitsaya cike da kewar gida. Munira ta hau mota ta fice tana ta waiwayen gidansu tana tunanin koyaushe za ta sake ganin yan uwanta. Waving ɗinta suka yi sai da ta kasa maida musu saboda kewarsu da ta ji ta kama ta. Tamkar wanda za a kai amarya tun da aka ɗauki hanya take kuka, tun anti tana rarrashin ta har haushi ya fara kama ta tace, "Haba Munira, sai ka ce wadda za a kai ki cikin namun daji? Wurin mahaifiyarmu za a kai ki da sauran yan uwanki, babu wani bare a cikin su. Laifin Kaltuma ne ma da ba ta kai ku ziyara, yanzu kya sha mita duk da ba jin yaran kike ba." Cikin kuka Munira ta ce, "Ina ji fa, mayarwa ne ban iya ba sosai." Ɗaga kai Arifa ta yi ta kalle ta wanda ya saka su dukkan su dariya. Turo baki Munira ta yi ta ce, "Ki yarinyar nan, ƙarya nai?" Murmushi Arifa ta yi, anti ta sake kyalkyalewa da dariya ta ce, "Yaro dai baya ƙarya, gashi nan wannan mai tsitsiyar abar ta san faɗa kawai kika yi. Za ta yi bayani ne wato ni nake ƙarya, idan na make ki kya yi bayani." Da sauri anti ta ɗauke Arifa ta ce, "Baki isa ba, har kika ninka ta huɗu babu wanda yake taɓa jikinki da zummar duka, ita ma babu mai taɓa ta." Tunda suka sauka a gidan kakar Munira, Munira ta haɗe rai. A duk tunaninta ta yi zaton gida ne na zamani da za ta zo ta wataya, sai ta ga akasin haka. Gida ne madaidaici, sai dai ba ginin zamani ba ne, babu wasu luxurious items a ciki. Ɗakuna uku ne cikin gidan, ɗaya room and falo, ragowar kuma single room. Ɗaya daga cikin ɗakunan akwai uncles ɗin Munira a ciki, yayin da aka bata ɗaya ɗakin ta saka kayanta. Katifa ce kawai a ɗakin sai kafet, yayin da katifar aka shimfiɗe ta da zanin gado mai kyau. Sai dai fa ita Munira sam hakan bai yi mata ba, domin tun da ta taso ba taɓa zama a irin wannan wurin ba, kuma ba za ta fara yanzu ba. Ya za a yi hankalinta ya kwanta a nan? Ai sai dai ƙarin tashin hankali. "Anti, ni fa binki zan yi mu koma, ba zan iya zaman nan ba." Kallon su kakar Munira ta yi tana Tambayar anti me take cewa. Haka ita ma Munira take tambayar anti me kakar ta ta ce. Dafe kai anti ta yi ta ce, kai jama'a, wai tafinta na koma ne? Kun ga ku zauna, idan kun ga dama ku cinye kan ke da Jaddar. Ki sani ba zan mai da ke gida yanzu ba har sai kin yi satuttukan da aka ɗibar miki. Sannan ki bi Jadda a hankali domin tana da faɗa. Ranta a ɓace yake na rashin bin al'ada da muka yi daga shigowarki zuwa yanzu. Haka kuma tana takaicin rashin iya yaran ma da baki yi ba. Saboda haka sai kin bi ta a hankali. Har ɗaya hannu Munira ta ce, ta bi ni dai a hankali, kawo ni fa aka yi na huta. Iya wannan hirar da suka yi, Jadda ta hau masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ita dai Munira ta tsinci wasu abubuwan yayin da duk faɗan ya ƙare akan anti. Tun a ranar anti ta fara koya Munira kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata ta fahimta saboda zama lafiya da Jadda, amma ta yi fumfuris ta ƙi saurara, sai mita take a lallai ba za ta zauna ba. Ga Jadda ta ishi anti da tambayar me Munira ke cewa, take ta kumbure kumbure, sai dai anti ta mata ƙarya. Da dai ta gaji ta faɗa mata gaskiya, aiko Jadda ta hayayyako mata tana faɗin, ni da ke cewa ba za ki zauna da ni ba, ni na haifi uwarki, ni kuma na raine ta a wannan gidan har ta yi girman da ta isa aure ta haife ki, ni ma ai ba neman ki na yi ba, mara kunya fitsararriya. Duk wannan Munira bata fahimci me Jadda ta ce ba sai da anti ta fassara mata. Na raina rai ta yi da idanu ta fara kwalla ta ce, ni dama na san Jadda ba ta so na, kawai kawo ni mama ta yi saboda ta hukunta ni, banda haka ta san har lokacin aure na ba ma shiri da Jadda, me yasa za a kawo ni wurinta? Rankwashinta anti ta yi ta ce, ƙaniyarki kakar ta za ki ce ba kwa shiri, dole ne ku yi shiri ko kina so ko ba kya so, domin danginki ce, baki da wadda ta fita. Tun ranar Jadda ta ɗauki fushi da Munira, bata sake kula ta ba, sai dai ta ɗauki Arifa ta bata abinci, tana bata tana mita ita kaɗai. Tar da wannan wayewa, yarinya jaririya kamar wannan a ce an yaye ta, kuma uwar yan nan tana kallo take barinta tana abin da ta ga dama. Shi yasa tun tana karama na ce zan ɗauke ta, uwarta ta ki amincewa. Wannan kuwa ba zan bari su koya mata wannan yahudancin na banza ba, za ta koma ba. Anti ta yi ƙoƙarin fahimtar da inna ba wai Munira ce ta yaye Arifa ba ne, ga dalilin da ya bata shayar da ita. Amma samsam Jadda ta ƙi yarda. Ganin zaman Jadda da Munira kamar mage da bera sun hana ta sukuni yasa ta tattara kayanta tana kwana 3 ta juyo Kano. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarkina.
Kowa ya taɓa.